Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna matakin kawo ƙarshen 'yan ta'adda a jihar Tillaberi. A yanzu haka, mai sauraro, waɗannan labarai labarai ne masu muhimmanci wanda ya kamata a ce a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ka tsaya ka saurari labaran tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suke ta ƙorafi a kan matsalar tsaro da kuma yadda 'yan ta'adda suka addabi ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. To a yanzu haka waɗannan labarai labarai ne masu muhimmanci wanda ya kamata ka saurara ka ji akan abin da yake shirin faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar na kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar akan matsalar tsaron da ake fama da ita a halin yanzu. Har ta kai ta kawo a yanzu haka wasu da yawa suna kira ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, akan ya yi wannan maganin matsalar tsaron, domin ita ce a yanzu haka ta fi addabar mutane a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Sai dai a halin yanzu wasu da yawa suna ganin cewa tabbas matsalar tsaron da ake fama da ita a ƙasar Jamhuriyar Nijar akwai alaƙa da haɗin baki waɗanda suke so su ga bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar. Domin kuwa wasu da yawa suna ganin cewa hare-haren da ake kawo cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar da sa hannu, domin idan har babu sa hannu babu yadda za a yi a kawo hare-hare cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, wasu da yawa suna bayyana cewa a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar akwai lokacin da za ga cewa ana samun zaman lafiya, akwai lokacin da za ga kuma 'yan ta'adda suna kawo farmaki a koda yaushe. Sai dai kuma a lokacin da 'yan ta'adda suke kawo farmaki a cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, mutane da yawa ba sa samun kwanciyar hankali har ta kai ta kawo sun fita gurin neman abincinsu kuma sun dawo cikin kwanciyar hankali, ko da yaushe a cikin fargaba suke. To a halin yanzu waɗannan labarai za su wanke maka zuciya a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kuma za ka ji daɗin yadda za ka ji labaran akan kawo ƙarshen 'yan ta'adda a cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Labari ya hito daga biron AD na Tillaberi na cewa a duka region kin Tillaberi an hana noman duka wasu abubuwa, shifka su wanda suna da tsawo, suna da tsayi a kusan wurin duka, in dai akwai a kusan wurin kan na sojawa, wurin zaman sojawa, ko kuma akwai wasu post na control kin sojawa a wannan wurin, in kana da gona an hana noman duka wasu abu masu tsawo, hatsi kenan musamman ma da masara da dawa. Amma duka wasu abubuwa saura an bari a yi noma, wake, gyaɗa da sauransu, abu wanda ba su tsawo ana iya noma su. Amma abubuwa masu tsawo, in dai gonanku a kusan wuraren kan take na sojawa ko kuma a wuraren post na control, wannan saboda tsaro ne dole mu gane, tunda yanzu damuna ce ta shigo, 'yan ta'addanmu suna iya ɓoyewa cikin gonaki su riƙa kawo ma sojawan mu hari. Kenan dan a tabbatar da cewa sojawa suna iya ganin nesa yadda za su kare duka wani abu da zai tunkari wani ƙauye, wani gari, ko da zai tunkare su, shine a duka faɗin Tillaberi in dai gonaki ne a kusashen wurin da sojawa suke zama, ba a hana noma ba, amma an hana shifka abubuwa wanda in sun taso suna yin tsawo, kuma mun san su. Abun noman mu Nijar su ne musamman ma hatsi kenan da masara.
Wani bin da ita kanta ya dawon masara. Allah ya ƙara kawo mana tsaro a cikin ƙasar mu Nijar. Abun jinjina ga matasa. A épreuve na gudu, concours na police da ake yi a cikin faɗin Nijar gaba ɗaya, matasanmu suka ba da himma, matasa kusan 30,000 suka je suka ce su ma suna so a ɗauke su su shiga wannan aikin na Police National a cikin duka faɗin Nijar. A cikin wa'annan adadin masu dubun yawa, akwai 2,776 wanda mata ne, yawancinsu aka ce a wajejen Niamey. Abun jinjinawa ne ga matasa na cewa alhamdulillah, yanzu son ƙasa ya taso. Duka abu da aka ce matasa su zo su kama, suna ruga da gudu su kama don a yi tsaron ƙasa, don a gyara ƙasa tare da su. A haka shine muke fatan hukumarmu ta diba wannan abun. Yau Nijar ƙasar matasa ce. In tsaro ake so za a yi, a ce matasa su zo, za su zo. In bunƙasa arziki ake yi, a kama ma matasa, a sama musu hanyoyi, a buɗe hanyoyi, projet daban-daban na noma, na sana'a, na karatu, na komi da komi, a kama ma matasa. Nijar kinmu a cikin wa'innan 'yan shekara 5 kin, idan bu mai aiki da matasa ba, Nijar regretter za mu yi, zai zamanto matasa ne sun girma, wasunsu sun hita, wasunsu sun gaji, wasunsu kuma shikenan ma ƙasan ma shikenan sun yi batan, amma bata ba su ba, tunda sai normal mutum ne za su ka gani sun yi sanyi da son ƙasa. Amma in muka kama ma matasa a cikin wannan shekarun masu zuwa wurin tsaron ƙasan, wurin bunƙasa arzikin, muka ba su ilimi, muka yi ma matasa adalci, girman da Nijar za ta yi, ci gaban da Nijar za ta yi, sai ta ba duka kowa mamaki. Shine muke fatan hukuma ta diba al'amuran matasa, ta riƙa sauraron matasa, a kama ma matasa don su kare ƙasa kuma su bunƙasa ƙasa. Idan mun tayi labarunmu na ƙasashen AES, yawanci ku ta yi kun gani na cewa hukumar Mali ta hukunta ɗan leƙen asirin nan da suka kama, wanda yana ciki tare da ma wasu sojawan Mali da aka kama lokacin da suka yi yunƙurin tada tarzoma su yi juyin mulki a Mali. Ɗan leƙen asirin DGSE ne, ofishin leƙen asiri na ƙasar Faransa, wanda da hannunsu ne duka wasu juyin mulki yake faruwa a cikin ƙasashen na Afirka, musamman ma Francophone. Wannan mutumin yanzu ƙasar Mali ta yi mishi hukuncin shekara 20 a cikin gidan kason Mali, abu wanda a Afirka ta Francophone ba a taɓa yin shi ba. Duk mugun abun da 'yan leƙen asirin Faransa suke yi a cikin ƙasashenmu, ake kama su wani bi da hannu dumu-dumu na neman su yi juyin mulki, na neman su saci kuɗin ƙasa, na neman su ɓata ma rayuwar 'yan ƙasa. Duka wannan abu in aka yi shi, sai ku ga Faransa ta tilasta ma shugabanninmu su saki wa'innan mutanen, a ba su su ta yi. A karo na farko ya zamanto cewa an hukunta wani ɗan Faransa, musamman ma 'yan leƙen asirinsu, manyan ma'aikatansu, an hukunta su a cikin Afirka ta Francophone. Duk da cewa ƙasar Morocco, ƙasar Emirates, ƙasar Qatar da Ghana sun yi ƙoƙari su shiga cikin shawara tsakanin Mali da Faransa da a saki wannan mutumin, amma dai kam Mali gashi nan ta tabbatar da cewa ita yanzu ta daina wannan shirman. Idan mutum ya zo ya tada mata tarzoma, ko ma wane ne, hukunta shi za a yi. Wannan risala ce mai ƙarfi da ƙasashen AES suke ba duka duniya na cewa yanzu 'yancin kanmu nan ba abun wasa ba ne. Wannan sabuwar tafiya ce ta ƙasashen AES da bata ɗaukar raini. A ƙarshe, daga Senegal, Usman Sonko officiellement ya koma yanzu opposition, ɗan adawa ga Bassirou Diomaye Faye, kuma yana shirin zaɓe na shugabancin ƙasa na shekara 2029 da za a yi a Senegal. Partin Usman Sonko, Pastef, sun yi babban zama a karo na farko tun da aka ƙirƙiro wannan ƙungiyan kusan shekara 10 da ta wuce. Sun yi farkon kongren su kuma sun ƙara zaɓen Usman Sonko ya zamanto shine jagoran wannan sabuwar parti. Risala ce mai ban tsoro ga Diomaye Faye, shugaban ƙasar Senegal, wanda ya ci amanan partin da ta kawo shi. A haka Usman Sonko ya zama opposition, tunda zai riƙa ƙalubalantar shugaban ƙasa duk abin da ya, musamman ma Usman Sonko yanzu shine president kin assembly, shugaban kenan parliament kin su, kuma ƙungiyar shi Pastef ita take da kusan kashi 70 a député na Assemblée Nationale kenan, shine ke da ƙarfi da opposition. Kuma ya rantse na cewa idan Diomaye Faye ya zo ya tada musu wata tarzoma, su ma a ƙa'idance za su maida. Wani abun son ƙasa na cewa yau Usman Sonko shi yake riƙe da Senegal, ko ma menene ra'ayin mutane a kan shi. A kwana 3 kawai da partin shi nan suka hiddo bracelet, bracelet abun roba na an rubuta Pastef Sonko 2029. A cikin kwana 3 kawai aka sai da na miliyan 160.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun ƙara ba da himma wajen kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Sai dai kuma a koda yaushe suna ƙoƙari ne wajen ganin cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda, kuma mutane da yawa a koda yaushe ganin da suke shi ne ba fa wai aikin suke ba, wasu kuma da yawa suna ganin cewa suna aikin, kawai dai wasu ne da yawa suke ganin cewa ba sa aiki. Amma idan har za ka bibiyi al'amuran da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, za ka tabbatar da cewa fa dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna aiki daidai gwargwado, domin kuwa a koda yaushe burinsu shi ne su ga cewa sun kawo ƙarshen 'yan ta'adda. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka shaida ne akan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, domin kuwa a koda yaushe ka san cewa hare-haren da ake kawowa, wasu da yawa suna ganin cewa fa tabbas idan har ba a samu an ƙara samun wasu dakarun sojoji waɗanda za su ƙara kare ƙasar Nijar ba, to a koda yaushe za a ci gaba da kawo farmaki cikin ƙasar Nijar ɗin. A halin yanzu mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana ganin cewa wannan hukunci da aka ɗauka ya yi ko kuma bai yi ba?